Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ina farin ciki mara adadi, cike da mamaki da abin alajabi, kai godiya ta tabbata ga Allah.
Me yasa kake cike da farin ciki da kuma mamaki, kuma ka zama mai godiya ga Allah?
Yau kin fito akan lokaci don saurara ta. Ke da ko baki sallama ba, baki laifi a wajena ba. Sai ma zuciyata da ta fara cika da annashuwa na ganin ki.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Alhaji, ina sallama gashi kai shiga ta kamala amma kuma baka amsa.
Ina ansa sallama da daidai wannan ra'ayi na yazo da shi ne.
Ni fa ko da ke ba gurinka na zo ba, ga gurin wacce na zo.
Dama kin san wannan ƙazamin ne?
Ban san shi ba, ban ma taɓa ganin sa ba.
To me ya kawo shi?
Ni ne wanda na zo ƙofar gidan nan jiya. Baiwa Allah baka ne. Da Allah taimaka min zaki da ruwa, kishirwa nake ji.
Ruwa kuma? Ina zuwa.
Na gode. Allah ya bar zumunci ni da ke.
Zumunci kuma? Ni Hajjiya, wani zumunci ne zai faru tsakanina da kai kuwa? Bawan Allah.
Sai an jima.
Ka zo ne ka tabbatar da zumuncin da ke tsakanina da kai ko kuma me ya kawo ka wajena?
A na zo ne dai kawai ina so in san miki da wani sako, shine yake so dan Allah ki bani ko da minti ɗaya ne in samu in gaya miki.
Na baka minti 5 ba ma ɗaya ba. Faɗi abin da kake tafe da shi, sha yanzu magani yanzu.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Na gode wa Allah da kika bani minti har guda 5 in miki bayani. Kin gane? Wato tun jiya da na je gida, gaba ɗaya sai kasance na fita hayyaci na. Ban da abin da nake sai tunaninki, ina ta tunaninki, ina ta tunaninki. Zumuɗi na riƙa yi ma gari ya waye in zo in sanar da ke cewa duk duniya nan baki da masoyi kamata.
Kai, wane irin wulaƙanci ne wannan mara mutunci?
Alhaji Badamasi.
Eh, wane irin wulaƙanci ne wannan?
Alhaji, me haka da girman ka da komai?
Faɗin duniya nan ba wanda yake son ki fiye da ni. Ya zai zo ringa faɗan irin wannan magana?
To fa.
Gaskiya ne Haji. Duk faɗin duniyar nan babu na jin akwai wani namiji da yake son ki kamar yadda nake son ki. Ni ne wanda zan dawwamar da ke cikin farin ciki. Da fatan kin gane.
Kuma barka ji in gaya maka, wallahi idan ka yi wasa zan iya sa a hallaka ka. Zan iya batar da kai akan Haji.
Kashe shi? Kisa kuma?
To barka ji, idan ma wani ne ya turo ka dan ka raba ni da Haji, ƙaryan ka ta sha ƙarya. Kun yi ƙarya wallahi.
Haji, ina tunanin ke tafi, ina iliminki, ina hankalinki da zaki ringa mu'amala da mutumin da zai iya sawa a kashe wani. Wallahi wannan idan kika aure shi, duk ranar da kika aikata mishi wani laifi, ina gaya miki sai dai kawai ya sa a tsire ki. Haje, Haje.
Ai diramar taku ce, daban dariya kuma tare da ɗauke da abin mamaki a cikinta. Ni na ma ga ƙoƙarin saurayin naki Wa ma sunan shi? Nawaz yake ko Muktar?
Muktar.
Lallai yana da ƙarfin zuciya. Har ya iya kallon idon Alhaji Badamasi ya bayyana mishi sirrin da yake cikin zuciyarsa? To ma in tambaye ki, ɗan masu kuɗi ne ko kuma a'a ɗan talaka ne?
Ɗan talaka ne fitik. Saboda duk abubuwan da suka faru a gate, na tsaya na saurare shi. Kuma Hajiya, abin da nake so da ke shine, idan aka ci gaba da barin yaron nan yana zuwa gurin Hajiya, wallahi zai yi tasiri akan Alhaji. Kuma Hajiya, ina tabbatar miki wannan yaron da kika gani, sace zuciyar Hajiya ba wani babban abu ba ne a gurinsa.
Haba yaya Mahmud. To shi kansa Alhaji Badamasi shi samu gurbi a cikin zuciyata. Ballantana wani Muktar. Da ganin shi kai kasa matsiyacin talaka ne. Ni fa in ka ga mai aure na ko sai wanda sunan shi ya zagaya duniya aka san shi, shine mijin aure na, amma dukansu ban ga na aure ba.
Yawwa 'yar albarka, har kin tuna min lokacin da nake 'yan matanci. Ai burin nan naki shine burina. Ba zan taɓa mantawa ba. Akwai wani hamshakin mai kuɗi wanda sunan shi ya shahara a Afirka ta Kudu. A Kenya muka haɗu da shi gurin baje al'adun gargajiya. Amma sai gashi lokaci ɗaya mahaifinki na zuwa da daɗaɗɗen kalamansa ya rusa soyayyar da nake wa bawan Allah. Sai kuma kash, mutuwa ta yi min yankan ƙauna. Da ta ɗauke mahaifinki kina kimanin shekara 3 ya bar ni da ke. Amma na ga alaminki za ki cika min burina na baya da ban samu ba.
Hajiya, da fa da yanzu ba ɗaya ba ne. Kuma ina so ki san samarin da da samarin yanzu ba ɗaya ba ne. Domin tasirin lafazin samarin yanzu sukan yi tasiri a zukatan 'yan mata irin su Hajiyayi. Tasirin lafazinsu inda kika san wuta ce ta samu busasshiyar ciyawa, haka take karkaɗe shi. Ni shawara ta ni da ke Hajiya, dan ba wai sauraron ta za mu yi ba, a hana ta tsayawa da kowanne saurayi ko ma waye shi wanda zai zo gidan nan kawai.
Muktar, ina son mai wata magana da kai.
To umma, ina jin ko sai mun zauna?
A'a, ba sai mun zauna ba, kai aikinka. Magana ce akan magana aure. Naga har yanzu shiru. Kai baka nemo matar ba kuma baka ce komai ba.
Kuma karki damu. In dai wannan ne, kwanan nan zan fidda wacce zan aura. Kin ji? Za ki daɗa hankalinki akan wannan.
To, Allah ya jagora. Ya kamata ina son ga 'yan jikokina ne a gaba. Shine abin da yake abin nan ɗina. To Ubangiji Allah ya sa idan ka tashi samo wannan ka samo mai ilimin addini da na boko. Domin duk inda aka samu wannan za a iya samun mutum da nutsuwa da hankali.
Amin umma, in Allah ya da zan bi umarninki.
Shi wannan aikin naka ba a ɗan taya ka ne wai?
Haba, umma, wannan ai sai wanda ya iya.
Ah, to shi kenan, bari in tafi in je.
Kaga mayin saurayin nan fa ya sake zuwa. To lallai idan ban ɗauki mataki akan yaron nan ba, zai hana ruwa gudu.
Yana kana hararta. Banda mugunta yanzu kamar ka a ce ka ci zamaninka kuma kana nema ka ci zamanin wasu. Ya kamata ya kaban mu mai holewar mu don zamanin mu ne yanzu.
Kai a ganin ka kana ganin kai kama da wannan zai auri wannan matan?
Ta kama da wanda zan aura ba, kai ba ta kama da yadda ka haifa ba. Wannan kalar mu ce, ka bar mu da ita kawai.
Amma alaikum salam. A Hajiya, ke haƙuri dangane abin da ya faru jiya. Kin ga sanki ne ya riga ya rufe min ido. Dole na tsaya ne kishi akan ki da duk wanne ne mai raba ni da ke.
Da Allah da aka ta Alhaji. Wannan ai ba girman ka ba ne. Ya za a yi kamar mana da ƙofar gida gidan dambe? Ko gidan kokawa eh? Na ga ba da faɗa ya zo wajen nan ba. Magana yake suka tsaya ka ji me da me ya zo mana.
Haba sweetheart, ke ce fa kaɗai a cikin zuciyata. Kuma dole na nuna kishi akan ki. Ba ki ga irin maganganun da ya zo ke faɗa ba? Da rashin kunya, yaya gabana zai zo ya riƙa faɗa miki irin wannan maganganu? Kin san ba zan iya jurewa ba.
Yanzu dai na ji ka tafi na sallame ka. Zan je shi ma in ji da buƙatar da ya zo.
To, sweetheart sai yaushe?
Zo mu tafi. Jiya ka cika ranka babu babbaka akan Alhaji Badamasi. A tunaninka za ka iya samun biyan buƙatarka saboda kana da ƙarfin zuciya? Sai dai zuciyarka ta yaudare ka da kai da har ta sa maka sona.
Ko kaɗan ban yaudar kaina ba. Zuciyata ta ganki, na ji ina son ki a raina. Ina ganin ba laifi ba ne idan na zo na gabatar da kaina na sanar da ke cewa ina son ki. Ko da za ki ce amin a'a, ko kuwa? Sannan kuma aure da ke gani na san nufin Allah ne. Allah ne shi yake warewa a cikin bayinsa maza da mata ya haɗa wa'anda ya ga ya dace ya haɗa su su yi aure. Amma ina so ki san wani abu ɗaya. Ina daga cikin mutanen da suke son ki a duniya.
To bari in faɗa maka. Ni mata manya ce waɗanda suka shahara a duniya wajen arziki ko nahiyar Afirka. Sai kuma gashi ka zo kana nema ka sace zuciyata da lafazin bakinka. Amma fa ni na yi nisa wajen tunanin irin mijin da nake so na aura. Amma za ka iya tafiya nan da kwana 2 ka dawo. Zan je na samu abokin shawarata yi magana da shi.
Na ga kana cikin jin daɗi da annashuwa da farin ciki a cikin zuciyarka. Hala Hajiyayye ta amince da buƙatar zuciyarka ce.
To, bata amince ba. Amma dai muna sa rai saboda ta ce min in tafi za ta yi shawara da wa'anda ke shawara da su sannan ta yi min magana. Ai, za ka yi min wannan tambayar har ka so ka san buƙatuna.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sunana Mahmud. Wa nake ga Hajiyayye. Kuma ina ganin kaman kai ne Muktar ɗin da take bani labari.
Ni ne. Kuma bata dai amince ba tukun, amma ta ce min in je in dawo za ta yi shawara. Za ta yi shawara da wanda ta saba shawara da su sannan sai ta gaya min.
To shikenan, ka kwantar da hankalinka. Ba wanda za ta yi shawara da shi sai ni. Kuma na tabbata in Allah yadda alheri ne shawarar.
To, na gode. Na gode.
Sai an jima.
Na gode.
Sai an jima.
Yawwa.
Muktar, na tsaya nan ne saboda kai.
Na ɗauka da ka tsaya a nan gurin za ka aikata abin da kake tabbartawa ne. Saboda idan ka aikata, kaga na tabbata jarumi kenan. Tunda an sha kashe jarumai a duniya saboda soyayyar mace.
Ba wannan dalili ba ne ya sa na tsaya. Na tsaya ne ina so na yi magana da kai don mu fuskanci juna. Shi ya sa na ƙasƙantar da kaina a gare ka don mu yi magana mu fahimci juna tsakanina da kai. Kaga Hajiya dai tsakani da kai mutum ɗaya za ta aura. Kuma na riga ka neman ta.
Da haka ina so ka janye, zan baka naira miliyan 5 don ni in ci gaba da neman ta.
Alhaji kenan, ka yi ƙoƙari. A fa naka tunanin kenan. Amma wani jahilci ne ya sa kai tunanin cewa mutum zai iya sadaukar da soyayyarsa saboda kuɗi in dai har soyayya gaske ce? Ya kamata ka san cewa a tarihin duniya ba a taɓa samun masoyi ko masoyiya da suka sai da soyayyarsu ta tsakani da Allah saboda kuɗi ba. Ba kuma za a yi wannan abin kunyar a kaina ba. Ka gane ko? Ni da kai duk manema Hajiya ne. Allura ce ita a cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka. Kowa ya iya allansa ya wanke shi.
Ya yi kyau, to ina so in tabbatar maka za ka zo ka san ana ƙwatar soyayya ta kowace hanya. Tarihi ya nuna cewa ana zub da jini don a mallaki mace. Da ni kake zancen.
Don haka na ce zan sanar da kai. Don na faɗa mishi cewa ina da abokin shawara wanda yake kusanci da ni.
Farko abin da nake so da ke, ke matar manya ce, ba matar yara ba ce. Idan kika amince da soyayyar Muktar, ke meye ribar ki a cikin amincewar da kika yi? Shi kuwa idan kika amince da soyayyarsa, shi ya fi ki riba.
Gaskiya ne, ya zo gurna ne don ya samu amincewar soyayyata. Kuma mafi yawancin samarin yanzu da 'yan matan yanzu, kowa ya fi da sanya auren jari. Idan ka ga namiji yana bibiyan 'yan masu kuɗi, to akwai dalili.
Very good. Kin san halin samarin yanzu kenan. Abin da nake so da ke, shawara ta shine ki fito fili ki gaya masa kwata-kwata ke ba kya son sa, kar ma ya ƙara zuwa gidanku. Kawai abin da ya dace kenan.
Muktar, na tabbata ranka suka nema. Allah ne ya rufe asiri, da sai dai a kawo min gawarka ko kuma zancen cewar an kashe ka. Ka san halin fa mai kuɗi, duk inda zai yi ya kashe kuɗin shi, ya ƙwaci kanshi, buƙatar shi ta biya, haka zai yi.
Kuma gaskiya Alhaji nan ba shi da imani. Turo su yi. Kuma wallahi 'yan daban nan ba abin da suka yi hari illa raina. Allah ya tsallaka da ni.
Ka rabu da yarinyar nan in dai har ka tabbatar cewar matan manya ce, ka fita daga hanyarta. In ba haka ba, ranka za su nema, ni kuma kai kaɗai gare ni. Ba zan iya yadda in asalwanta min kai ba.
Haba umma, ai ni magana Hajiya ba magana gudu ko ja da baya. Gaskiya ni ina santa. Yanzu ma aka fara. Sannan kuma shi kansa Alhajin wallahi ba zan ƙyale shi ba sai na ɗau mataki a kansa. Wannan barazan da suke mun ba za ta sa in ji tsoron ci zan ja da baya ba.
Wato ba za ka to Ubangiji Allah ya zama jagora.
Sannu yaya. Allah ya kiyaye na gaba.
Yawa, na gode.
Alhaji Badamasi, wai a yanzu a garin nan har akwai wani talaka kaskantacce da zai hana ka rawar gaban hantsi a garin nan? Wallahi ƙarya yake, bai isa ba.
Allah ya tata. Abin da nake so ka fahimta, yaron ya wuce duk yadda kuke tunani. Yaron ina da taurin zuciya, kuma ina tsoron zai iya yin nasara akan Hajiya.
Kai, ni ma abin da ke ƙona min rai shine kana ta zancen wata yarinya, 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 yarinya. Shin Alhaji, ka tabbata waccan yarinya ta kan matsayin ta wanda ta matanka?
Alhaji Garba kenan. Alhaji Garba, yarinyar nan ka ganta ta kai duk inda ta kai. Matar manyan mutane ce irinmu.
To ni abin da ban fahimta ba Alhaji Badamasi, kana cewa matar manya. To matar manya me ya kai talaka kaskantacce wurinta? Wannan abu yana bani mamaki. Kenan kana nufin auren jari zai yi kenan?
Ni ma abin da na kasa ba wa kaina amsa kenan. Amma ina nan zan ɗauki mummunan mataki akan wannan yaron. Insha Allah ni zan yi nasara.
Shikenan, haka yayi kyau.
To ni abin da na gani, tun da ya ce da ɗauki mataki akan maganan, to gaggauta ɗauki mataki akan maganan kafin dare ya muna. Ko dai ce Hausa sun ce ƙwace gurba hannun kuturu ba mai wuya ba ne.
Wannan na yarda da wannan shawara ta ka Garba. Allah ya ba mu nasara. Lallai gaskiya sunanta gaskiya. Sarki ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu.
Sannan ku ina yini?
Lafiya.
Ga gida.
Lafiya.
Ni ba na faɗa muku ba. Kun ɗauka ƙarya nake, a banza za ku ga ina ta sintiri a wannan hanyar. Ai na san abin da na gani. Ai Hajiya mata ce irin tamu ta manyan mutane masu kuɗi. In ka auri mata irin wannan, ka ba ta abinci mai kyau, ta kwanta a waje mai kyau, ta hau mota irin wadda take so.
Ƙwarai kuwa.
Ƙarya kake. Azzalimi. Hajiyayi, kin ga ciwon da ya sa 'yan daba suka ji mu?
Sai da ka sa 'yan daba suka taɓa shi?
Turo su su ɗaure na. Allah ya kiyaye ni. Ba dan haka ba yanzu da kin ji wani zancen daban.
Wallahi Hajiya ƙarya yake. Alhakina ne Allah ya fara kama shi irin wulaƙancin da yake min a gabanki.
Dama wannan mara mutuncin ne yake hana ka rawar gaban hantsi?
Shi ne.
An turo maka 'yan daban. Kaɗan ma suka yi ma. Wallahi da sun kashe ka ba abin da zai faru.
Mara kunya irin ka. Kamar Alhaji Badamasi Rojiya ne kai dan talaka. Ka ci talaka ta kai da shi?
Ka min hanya.
Gidan waye ne?
Kai! Karnukan farauta. Ba ta ku nake ba yanzu. Ta uban gidanku nake, barin gama da shi sannan in dawo kanku. Kai kuma Alhaji, ina so ka san wani abu. Idan dai Hajiya ya ce yanzu na fara santa, in ka isa karɓa da ita.
Ku tsaya ku dakata. Na fuskanci dukkanin kowanne yana so in bashi zuciyata. Amma saboda tsinannen kishi irin naku, kun kasa karɓuwa a cikin zuciyata. To dan Allah dan Annabi, in dai faɗa ne zai ringa kawo ƙofar gidanmu, kada wanda ya sake zuwa nan wajen. Hasali ma ba wanda ya karɓa a zuciyata. Kun ga tafiyata sai an jima.
A'a, ni na fara zuwa wajen ki ba. Hajiya, ya zaki mun haka? Hajiya!
Kaɗan kenan. Daga yanzu mun sa kafar wando da kai.
Yadda kake so ka ga bayana, na yi maka alƙawari sai na ga bayanka.
Ƙarya kake yi.
Wannan Dan talaka.
Baka isa ba. Alhaji yaya.
Kun ga sharrin yaron nan ko? Kun ga sharrin, kun ga abin da nake faɗa muku ko?
Za mu san kafa wando ɗaya da shi.
Duk laifinka ne.
Mu je Alhaji Garba.
Kun ga sharrin yaron nan ko?
Duk laifinka ne.
Muktar. Lafiya ka wuce na haka ba magana? Me ya faru, me ya same ka?
Kuma inda rashin lafiya ne ai da sauƙi zan iya samun magani. Amma yanzu fa da gidan su Hajiya nake. Wai take gaya min cewa ni ba irin namijin da ta tsaya tana saurara ba ne, balle har magana aurenta.
Ka gani ko? To tunda har ta furta maka haka da bakinta, ya kamata ka fita hanyarta. Amma ina maka tsoron kar ka je ka faɗa fa san maso wani, domin ƙoshin wahala fa kenan. Ya kamata ka cire ta a zuciyarka, ka kuma ba kanka haƙuri. Ni dai shawartarka nake yi. Allah ya zaɓa maka wacce tafi alheri.
Ni babban abin da ya fi ɓata mini rai, sharrin da yaron nan ya mini. Na yi kirarin zan tura mara 'yan daba don su ja min kunne. Ban yi hakan ba. Na san ya yi hakan ne kawai don ya burge Hajiyayi.
Ka san yaran zamani. Zai yi duk abin da yake so da ya gani burge budurwan da yake so.
Kaga ja'iri har da yanka kanshi.
Kai.
Kawai wai ya zo 'yan daba sun sare shi kawai don Hajiya wai ta ji tausayin shi ta ce shi take so.
To yanzu ne zan tura mar 'yan daba don su koya mar hankali. Zai san ya ja da mai dala a hannunsa.
Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Ina cikin soyayya ta da Hajiya. Muna zaune lafiya amma daga zuwansa ya birkita komai.
To Alhaji ya kamata ka gaggauta ɗaukan mataki. Don in ba haka ba wallahi in mun tsaya kallon ruwa kwaɗo sai mana kafa.
Haka ne.
Wato kin gane Hajiyi, gaskiya irin abubuwan nan da suke faruwa a gate ɗin gidanmu gaskiya sun fara isa ta wallahi. Abin nan fa ya zama kamar mahaukata ma, mutane sun zama kamar mahaukata kullum faɗa a junansu a kanki.
Albishirinka, ni kaina abubuwan da suke yi ya fara isata. Na faɗa ma kowannen daga cikinsu kada na ƙara ganin kowa ya tako ƙofar gidanmu. Tunda abin nasu ka san me? Wai ya kai fa ga 'yan daba. Wai Alhaji Badamasi ya tura Muktar 'yan daba an sare shi a hannu. Amma shi fa ya ƙaryata hakan, ba shi ya aikata ba.
Ƙwarai kuwa, biri ya kama da mutum, babu abin da Alhaji Badamasi ba zai iya yi a kanki akan Muktar ba. Komai zai iya yi Muktar akan san da yake miki. Saboda haka kawai gwamma da kika gaya musu su daina zuwa, kin yi kyan kai kawai yafi.
Hajiya matar manya, na tabbata duk wanda ya zo gunki ya san abin da ya taka.
Ai ban faɗa miki ba, na je teburin mai shayi. Kawai sai na ji an fara labarinki. A matan garin nan kakaf ba mace mai ɗabi'u da halayya irin taki. Kyan siffa, kyan ɗabi'a da hali ba su kai ki ba.
Ɗan gurgu kenan. Ka ce dogarin nan hira ta suke in sun zauna kenan ko?
Ƙwarai kuwa.
To ai dole ne ka ja maza aji. Mace ma sai wacce ta isa ita nake kawance.
Ai cewa ma suka yi matan garin ma su zo gunki su koyi iya tafiya.
Allah! Kaga bari in tafi, sauri nake, sai na dawo.
To a sauka lafiya. Duk wannan abin da na yi ba wani sisi ma da aka bani.
Dama Alhaji ba wani abu ne ya sa na neme ka. Sai don abubuwan da nake ji ban ji daɗinsa ba. Kuma har abu ya kai ga cewan za a yi kisa, kai babba ne, bai kamata ka biye wa yaro ɗan cikinka ba.
Haba Hajiya, duba irin wulaƙancin da yaron nan yake zuwa yi. Ki duba irin furucin da yake faɗa a gabana bai ji kunya ba.
Haka ne, na ji ba shi da kunya. Amma yaron da bai kai komun komai ba a cikin al'umma? To kaga, ni fa gaskiya abin da nake gudu. An fara maganan kisa, an fara maganan ɗaukan fansa. To ba na so. Idan maganan nan ta kai ga batun kisa, kaga ni kuka sa a cikin bala'i. Ni da ‘yata. Kuma ka tabbata kai kanka, kuma ba za ta bar ni ba.
Gaskiya ne Hajiya, ya kamata a yi wa tufka hanci. Saboda idan muka biye wannan faɗan da Alhaji suke da Muktar, wallahi sai mu kwana a ciki. Yadda ƙofar gidan nan namu ya zama kamar filin dambe, kullum ai ta faɗa akan Hajiyayi. Gaskiya Alhaji, kai ma ka daina biye wa yaron nan. Ka daina biye mishi, ba tsaranka ba ne.
Gaskiya kam.
Gaskiya ne Hajiya, amma kin sani Allah ya rufa min asirin da zan iya auren Hajiya ta kowane hali.
Haba Alhaji, ni abin da nake so da kai, ka tattara hankalinka ka ajiye shi guri ɗaya. Menene abin ɗaga hankali? Ka san dai yarinyar nan ba kalar talaka ba ce.
Dan ni a rayuwata ban taɓa son wata ƴa mace irin Hajiya ba, kuma ba zan iya rayuwa ba ita ba gaskiya.
Me za a yi da matsiyaci fakiri? Me za a yi da shi? Ai da kai ta dace. Kuma ka sa a ranka tamkar na baka Hajiyayye ta zama matarka.
Na gode Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Ai Hajiye ba matar talaka bace. Ta ya zan yi in ɗauki ‘yata in ba matsiyaci fakiri irin wannan?
Wa alaikum salam. Lafiya. Wa kake son gani?
Sunana Muktar, ina so in ga Hajiya.
Hajiya. Kin ga yaron nan har ya sami ikon shigowa cikin gidan nan?
Ikon Allah. Kuma gashi kun yi saɓani da ita. Ɗazun nan ta bar gidan nan.
Ya kamata ke wani abu akan yaron nan ba ya wuce gona da iri.
Kwantar da hankali. Dan gurgu, shigo da shi.
Amma Hajiya.
Kaga, dan Allah kar ka ɗaga hankalinka. Wannan ba abin tada jijiyan wuya ba ne, mm? Ka yi haƙuri. Ni na san yadda zan yi in datse soyayyar da take tsakanin shi da Hajiyayye. Ka yi haƙuri.
Hajiya hankali na a tashi, ina ganin yaron nan sai in ji hankali na ya tashi. Ya kamata ke wani abu akan yaron nan.
Ni fa nake ce maka ka yi haƙuri. Idan fa ka yi haƙuri, kai ne da riban haƙurin nan zuwa gaba.
Shikenan, na baki lafiya.
To na gode, Allah huta gajiya. Na san za ka yi mamaki. Na neme ka ko? Muktar kake koko?
Sunana Muktar.
To ba wani abu ba ne, lokaci ne yayi da ya kamata in san kai wane ne. Kuma kai ɗan wani unguwa ne a cikin garin nan.
Sunana Muktar kamar yadda kika faɗa, kuma a nan tudun makaɗa nake, kusa da gidan sarkin makaɗa.
Tudun makaɗa. Ina da gidan Inna mai kunu?
Ai ita ce mahaifiyata, kin san ta ne?
Mahaifiyarka? Duk cikin garin nan wane ne bai san Inna mai kunu ba? To ka koma ka tambaye ta. Za ta baka labari na. Ka tambaye ta wace ce Hajiya Wura Gada. Tare da ita muka yi 'yan matanci. Ta san da na santa a cikin garin nan. To dama na yi niyyar ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a kanka. Amma yanzu dalilin 'yar sanayya da ta shiga tsakanina da kai zan sassauta maka. Saboda na samu labarin ka yi alwashin cewan sai ka ga bayan Alhaji Badamasi.
Ba ni ba ne na yi alwashin zan mishi haka. Shi ne ya ci alwashin cewa sai ya ga bayana. Har irarin kashe ni, sannan kuma ya turo 'yan daba suka yanke ni ma'anan. To bayan ya yi hakan ne shine ni kuma na gaya mishi cewa to lallai sai dai ni da shi mai arangama akan kawo juna farmaki.
Shi yasa kai ma ka lashe takobin cewan sai ka ɗauki mataki a kansa? To ka sani, ƙofar gidana ba gurin damba ba ne. Kuma ka sanya wa ƙafafun kamari. Kar ka sake ka kuma takowa ka zo ƙofar gidan nan ka ce ka zo neman Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, kin dawo? Yawwa sani.
Wallahi na ɗan gaji ne Umma, yanzu zan shiga ciki ne na yi wanka na kwanta na huta.
Kenan sai na shigo. Ki wanka ki huta kin ji? Za ka iya tashi.
Na faɗa maka takara da ni sai mutum ya shirya. Ina da kuɗi ne zan auri Hajiya.
Kai Alhaji, babu wanda ya sai hana ni zuwa wajen Hajiya, ka gane? Ina neman aurenta ne a gurin Allah ba gurin waninsa ba. Ina so kuma ka san wani abu. Yanzu ne za ka gane cewa ka tsokano kanka rigima, dan yanzu za mu fara yaƙar juna ni da kai akan abu ɗaya da muke so.
A abin da kake nufi a cikin zuciyarka ni ma abin da nake nufi kenan. Wallahi tallahi sai na wulaƙanta ka.
Kai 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 kai, haba Muktar. Wannan wani irin munanan kalamai kake gaya wa Alhaji? Bai kamata ka dinga gaya wa Alhaji irin wannan kalamai marasa daɗi ba.
Alhamdulillah. Ka ji irin lafazin da yake fita daga bakinsa ko? Ka ji irin abin da yake faɗa ko?
Ina ji Alhaji.
To wallahi ina da kuɗi ni zan sa a wulaƙanta ka a garin nan.
Ƙarya kake matsiyaci.
Ni ne matsayaci?
Ina so ka san cewa fuskata ta fi ƙarfin hannun kai mare ta.
To ni kuma kuɗi na zai sa jikinka ya laushi.
Ko ni kuma kalmomin baki na sun ishe ka.
Eh.
Za mu gani zuba.
To shege ka fasa.
Alhaji, wannan yaron idan baka yi maganinsa ba, wallahi za ka ci kunya. Ka yi amfani da ƙarfinka da kuɗinka ka yi maganin yaron.
Na gode, Allah ya maka albarka. Abin da zan yi kenan.
Ni bari in shiga gida. Ba wani saƙo zuwa.
Ni kika yi dacen masoyi. Amma kuma maganganun shi ya nuna cewa sai kin sa
Haje, me ka wannan gajan gidan nan?
Muktar, me ya kaka gidan nan? Na ga an hana ka zuwa nan gidan ko?
Gidan nan ya kasance garkuwa ne a gare ni bayan wannan azzalumin nasa.
Kai! Wato ga ka mai taurin kai ko? Kana so ka bar tarihi akan Alhaji Badamasi. To ƙaryanka!
Ko ka manta da cewa ranka kwalli ɗaya ne tal kake wasa da rayuwarka? To yau ga ka a hannunmu, sai mu ga mai kwatarka.
Yanzu za mu ma kwaɓin laka a nan wurin. Kuma sannan mu bi jikinka da adda a nan wurin.
Ni ne kake cewa zalimi? Baka da kunya fa. Hajiya, kin ji irin abin da ke faɗa mini ko?
Dan Allah malam dakata. Ka dakata. Ni wallahi na gaji da wannan tashin hankalin naku. Dan Allah dan Annabi in abin da zaka kawo. Kowa a nan ƙofar gidan. Kun ga tafiya ta.
To tsaya mana Hajiya, irin wannan ba ta ganin abin da yake faɗa min?
In dai kuna ganin cewa faɗa shi ne zai kawo muku maslaha tsakaninka da shi, to ba zan iya. Kaga tafiya ta.
Ya kamata ka san cewa da Allah na dogara. Shi yasa duk wannan farmaki da kake sa ake tsallake.
To ni da shaiɗan na dogara, ni ma da Allah ai na dogara.
Da Allah Alhaji dakata da Allah. Mu ba mu san wani shedan ba, sai dai in ku ne kuke so ka mana shi ƙofar gidan nan. Da kai da Muktar babu wadda Hajiya take so. Yawwa, babu wadda take so, kawai kuna wahalar da kanku ne. Akwai wanda take so daban ba ɗaya daga cikin ku ba.
Waye wannan?
Wani ne wai mai nasara yana yawan rubuto mata wasiƙu tana karantawa, amma ni kaina ban san inda zan same shi ba, kuma ban san unguwar da yake ba.
Ai.
Ni ne mai nasara. Wanda Allah ya ba wa kuɗi ai shine da nasara akan komai.
Allah dakata da Allah. Ni abin da nake so in gaya muku, ku daina zuwa ƙofar gidan nan kuna mana faɗa. Yawwa, nan ba filin damba ba ne.
A tunaninka kenan. Amma ƙarya kake. Kuɗinka bai tsina na maka komai ba. Kana da kuɗi amma ake ma korar kare? Haka zaka kira nasara? Da ni nake da kuɗin da kake da shi. Baka isa ka zo ƙofar gidan nan Hajiya yi ta saurare ka ba.
To yanzu dai abin da nake so da ku, wannan faɗace-faɗacen da kuke a nan da Allah ya isa ba kowa take so a cikin ku ba da Allah.
To ai ni ne mai nasara. Wanda yake da kuɗi Allah ya rufa ma asiri ai shine yake da nasara kuwa.
To ni dai Alhaji ka ji abin da na gaya maka.
Eh? Ah, nasara.
Hello, ina zuwa hajiya.
Ana ganin ni ne mai nasarar nan kuwa ba.
Na fahimci yaron nan yana so ya zama ƙadangaren bakin tulu ne. A jefe shi a fasa tulu, a bashi ya ɓata ruwa. To saboda haka abin da nake so da kai, ka yi gaggawa a samu Hajiya Wura Gaɗa. Ka haska fuskarta da fararen takardu don a yi gaggawar sa lokacin auren ku da Hajiya. In ba haka ba, wannan jinkirin da ake yi shi yake ba wannan yaron dama ya ci maka mutunci a gaban matar da kake so ka aura.
Wallahi gaskiyanka ne Alhaji Sani. Yaron nan so yake ɓata ruwa, ni in rasa shi ya rasa. Ka duba cin mutunci da wulaƙanci. Ya ci kwalata a gaban Hajiya. Akwai tozartar da ta wuce haka ne?
Alhaji, sun da na gaya maka wannan yaron shirri yake da maka da shi. Kuma idan ba mu gaggauta ɗauki mataki kai wannan yaro ba, ko muna iya faruwa.
To ni ma zan neme shi da sharri. Tun da sharri yake nema na da shi, zai ga sharri.
Yarinyar nan fa ba wai zuba mata ido za ki ta yi abin da ta ga dama a gidan nan. Idan kika zuba mata ido wallahi allura za ta tono garma. Dan ta fara sauka akan tsarin da kika ɗora yarinyar nan. Amma in ba shashanci ba ta yaya za a ce da rubutu wai mutum ya sace zuciyarta?
Hajiyayye. Hajiyayye. Wai waye wannan yake shirya miki zancen banza? Har kike nema ki ɗauka ya sace zuciya. Ke kanki kin san irin mijin da nake so ki aure. Dan me zaki biye wa zancen banza? A'a.
Kuma na san burin kin fa da son ki ga na auri mutumin da yake da arziki da shahara. Amma gaskiya yanzu wanda nake ƙauna ya sanar da ni a wasiƙansa cewa shi ba mai arziki ba ne, kuma ni shi nake so.
Lallai Hajiyayye, kina neman wankin hula ya kai mu ga dare.
Muktar, ina za ka? Da wannan abu a hannunka. Kar ka je ka kunno ma kanka wutar da ba za ka iya kashewa ba, dan Allah dan Annabi. In dai wannan mata ce Hajiya Wura Gaɗa, na san halinta, ba ta da kirki, ba ta da mutunci. Tare muka taso ƙauyenmu ɗaya fa da ita. Iyayenta dukkansu talakawa ne, amma ba ta ƙaunar talaka.
Ni fa Hajiya ba ita bace matsala ta, Umma. Wannan alhajin ne da yake wani sawa 'yan daba suna bi na duk inda na shiga. Har wani fako na faski suna nema su yi min illa, abin da sa nake yawo da wannan makamin kenan dan kare kaina.
To ka je ka jefa kanka a cikin rijiyar da ba za ka samu wanda zai taimaka maka ba, don Allah ka bari.
Umma, duk lokacin da nake neman agaji, ko da wani bai agaza mun ba, ni da Allah na dogara. Na san Allah yana nan. Kwantar da hankalinki.
Shikenan. Asiri ni wannan.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya mai nasara.
Wa alaikum salam. Kuma ina godiya da kika kira ni da wannan sunan mai nasara. Na gode miki.
Dama kai ne? Wallahi inda a ce na san cewa kai ne ba zan ɓata lokaci na wajen yin kwalliya ba don in zo na ganka. Na ɗauka saurayina ne mai nasara, farin ciki na. Har ina tuntuɓe wajen gudu wajen zuwa in ganin ka?
Me ya kawo ka nan ƙofar gidan? Kai maye ne? Ba na ce kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan ba? Me ya kawo ka? Eh? Bari ka ji in gaya maka, ko da maza za su kare a doron ƙasa, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye ba.
Hajiya. Amma gaskiya idan kika raba mu biki mana adalci ba, saboda zuciyoyinmu sun shaƙu da juna. Bai kamata a ce an raba mu ba. Ni ne na ce in aure ta.
Da Allah dakata Muktar, kai wannan irin ɗaye manna ne, an ɗaye ka kaman ne, an ɗaye ka kaman ne. Kai kaga kun yi daidai da Hajiya. Ha? Wannan wani irin maita ne?
To ko ciwon so zai kashe ka, wallahi sai dai ka faɗi a nan ka gama birgimarka, ba zan taɓa baka auren Hajiyayye. Ke kuma ya aka yi kika fito? Me ya kawo ki gurin shi? Eh?
Ni na ɗauka saurayina ne mai nasara. Ban ɗauka cewa shi ne.
Me nasara? Wani matsiyacin da ya riga ya bayyana miki kansa tun a rubutunsa na wasiƙa. Za ki ce kin zo sauraron mai nasara? Kar ki manta akwai baikon Alhaji Badamasi fa a cikin gidan nan, kuma auren ku sauran mako 2 tag ya rage. Za ki wuce ki bani guri ko sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a nan. Za ka wuce ne ko kuma sai na sa karnuka sun mun kace-kace da kai a nan gurin. Turo maka karnuka su kace-kace da kai a nan.
Me ya faru?
Me yasa kake so ka aure matar da ba taka ba?
Eh?
Bayan ka san cewa samarin yanzu su suka dace da su auri 'yan matan yanzu.
Wallahi matar da zan aura shawara mako guda a ɗaura mana aure. Na riga na gama komai.
Dube ka tsofai-tsofai da kai. Saboda kana gadara da arziki, kana neman yarinya sa'a jikanka, ko kunya baka ji ba.
Alhaji, ba za mu barka haka ba. Wannan shine gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Idan muka ƙara ganinka da wannan yarinya Hajiyayye, duk abin da muka maka to ka kuka da kanka.
A ni da kai ma na rabu da ita. Wai haƙuri.
Za ka rabu da Hajiya ko ba za ka rabu da ita ba?
Eh, na rabu da ita ma da kai. Wai haƙuri.
Ba za mu barka haka ba. Za mu maka hukuncin daidai da abin da ka aikata a baya.
Ah! Wai Allah, la ilaha illallah. Ya haƙuri bawan Allah, wallahi na rabu da ita. Na rabu da ita da kai yau.
Kai!
Mataki da suka ɗaukan nan gargaɗi ne gare ka, Alhaji Badamasi. In ka kuskura ka sake shiga tarkonsu, to sai dai wani ba kai ba.
Wallahi abin da suka ce min kenan. Ai da na saukan kulke a goshina.
Subhanallah.
Wallahi ban san lokacin da na amsa amsan mai tambaya ba. Ga su ba su da imani, ko fuskar su ba na ganewa.
Kai.
Wato Alhaji Badamasi, kai yaran yanzu wallahi akan abin da suke so ba su da imani ko kaɗan. To tun da wannan abu ya kai ga matakin ɗaukar rai, gaskiya kamata yi kai gaggawa duk yadda za a yi a samu a haɗa auren nan da wurwuri.
Kuma Alhaji Sani, gashi lokaci da ƙurewa yake. Hajiya ta kusa dawowa fa. Kuma babban burina a ɗaura auren nan kawai sai dai Hajiya ta tarar da amarya a gida.
Ƙwarai kuwa.
Amma gashi abin yana neman ya lalace.
Wannan aure da za a yi kuwa shine za ka guma ma Hajiya Homa don ita ma ta san cewa abin da take maka baka jin daɗin shi. To Allah Garba, kana me abin da ya kamata mu yi kenan.
Ta.
Ba. Ita ɗinwa Homan me.
Wato Hajiyayi, ina yaban Mai Nasara don yin wannan aikin don neman amincewar zuciyarki. Don na lura kaf duniyan nan yanzu babu wanda kike so sai Mai Nasara.
Gaskiya ne. Nasara ya samu karɓuwa a cikin zuciyata saboda saƙonnin gaisuwan da yake aiko mu. Zuciya na ɗaukin ran da zan gan shi ya karɓi ajiyarsa. Domin kuwa shine rayuwata.
To amma har yanzu shi Mai Nasaran ya gabatar miki da fuskarsa?
Wannan dalilin ne yasa nake kukan baƙin ciki da tunani. Gashi Hajiya tana shirin aurar da ni ga wanda na tsana a rayuwata.
Alhaji Badamasi, abin da nake so da kai, ina so ka kwantar da hankalinka. Ka tattara hankalinka guri ɗaya ka samu nutsuwa. Haba, me abin ɗaga hankali bayan mako ɗaya tak ya rage aurenka da Hajiyayye? Don me za ka rinka ɗaga hankalinka?
Na gode Hajiya, wallahi kina ƙara mun ƙarfin gwiwa. Kuma a shirye nake da na fuskanci duk wata masifa za ta tunkaro ni inda akan Hajiya ne. Gashi magauta suna neman su sani a gaba akan auren Hajiya. Amma ina daidai da su. Na gode Hajiya.
Allah ya mana jagora. Bismillah, akwai maganar da nake so in yi da kai.
To amma ke Hajiya, yanzu wannan mataki kika ɗauka akan wannan al'amarin? Domin na lura Hajiya fa ba ta da wani buri da ya wuce daga ta aurar da ke wurin Alhaji Badamasi. Bari ki jin gaya miki. Idan bacci kike to wallahi gwara ma ki farka. Dan kina yin wasa sai dai ki ji ki a ɗakin Alhaji Badamasi.
Shi Mai Nasara ya kasa gabatar min da kansa a wajena. Ballantana na san me matsayinsa, shi ma kuma ya san matsayin shi a wajena. Gashi kuma ban san hanyar da zan bi in haɗu da shi.
Yadda na gaya miki je ya haka zaki. Wannan kuma wace ce? Baƙuwa ce?
Baƙuwar Hajiya ce. Kuma zan mata iso ne wajen Hajiya. Dan ta faɗa min cewa ƙawarta ce tare suka taso tun suna ƙanana.
Yawa sannu.
Ku shiga daga ciki, ita ma Hajjin tana da baƙi.
Bismillah.
Wannan Hajiyayyen ce ko?
Eh, ita ce.
Alhaji Badamasi.
Na'am Hajiya.
Ina so in tambaye ka. Kuma dan Allah, Dan Annabi, dan soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya min gaskiya. Kar ka ɓoye mu.
Hajiya, tunda kika roƙe ni kuma Allah ya yarda zan faɗa miki gaskiya ko mai ɗacinta.
Alhaji Badamasi, kana da mata ne? Ko in ce matanka nawa? ‘Ya'yanka nawa?
Kin sha hanya. Wai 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 wai. Sannu da zuwa. A'a. Sannu. Bismillah. Kai. Sannu da hanya. Sannu. Ya hanya Hajiya?
Alhaji Sani, ka ce min in mun iso gida Alhaji yana gida. Ina Alhajin yake? Na shigo ban gan shi ba.
Lokacin da kika kira ni ai na muna zaune a nan da ya kira ni da kika kira ni shine sai na ga yana waya, ina jin kaman yayi baki ne ya fita ya same su.
Alhaji Sani kenan. Ai tunda na kira Alhaji a waya, ban same shi a waya ba. Tunda na kira ka na ji kana inda inda a waya. Na san da munafurcin da kuke kullawa a tsakaninku.
Hajiya, ni kuma ni in miki munafurci? Munafunci me zan miki Hajiya?
Kwarai, ai munafurci ya tashi daga kan dan kwali, yanzu ya koma kan hula. Duk abin da kuke kallon ka kawai nake yi.
Hello?
Alhaji, kana ina ne? Na dawo gida baka nan. Hajiya Homa ce uwar gidanka. Hello? Hello?
Wayan mata katse.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Hajiya, kin yi baƙuwa.
To daga ina?
Ta ce mun daga ƙauyen ku take. Kuma tare kuka taso da ita, dalilin ma da yasa kenan na
To na je. Je ka ka koma kan aikinka.
To madalla. A fito lafiya ko?
Allah ya sa.
Yawwa.
Wannan fuskar kamar na santa. Anya ba inna mai kunu bace kuwa?
Ai na ɗauka cewar giyar kuɗi za ta sa ki manta da ni, ba za ki gane ni ba. Amma ina fatan za ki gane me ya kawo ni gidan nan ko?
A'a. Ba lallai ba ne in fahimci me ya kawo ki idan ba bayani kika min ba.
To, na zo neman wa ɗana ne yarinyar gidan nan Hajiyayye yarki.
Kinga. Dakata. Ta na riga na mata miji, ga ma mijin a zaune.
Haba, kaga da wannan dattijan sa'an mahaifinta? Kar ki cutar da yarinyar nan dan Allah da Annabi. Kar ki zo fa ki yi da na sani.
Sa'an mahaifinta? To ko ni ya haifa zan bata. Kinga, bakin ciki kike yi?
Hajiya, wannan baƙuwar ba baƙuwar arziki ba ne. Ta zo ne ta nema wa ɗanta arziki, ni kuma ta cutar da ni. To Hajiya, aikin makara. Shaura mako ɗaya tak a ɗaura mana aure. Ni da Hajiya.
To, aiko Muktar a wajen Allah yake nema, kuma Allah na tare da shi, insha Allahu. Allah ne zai ansan mai.
Ai ke ko tun da muke ƙauye kin san burina. Ba ni da burin da ya wuce a ce yau na auri hamshakin mai kuɗi ko kuma wanda sunan shi ya kewaye duniya. Dan me za ki kawo min bakin ciki ina zaune cikin farin ciki? Kin ga fita. Ki kama hanya ki fita ki bar gidan nan na ce. Ba za ki fita ba?
Ni dai ina dai baki shawara. Kar ki zo ki yi da na sani, ki janye tun da wuri.
Ba za ki fita ba? Fita na ce ko? Ka ji zancen banza.
Ya kamata ku san irin mutanen za su rinka shigowa cikin gidan. Ni na ɗauka wanke wanke ku zo nema fa.
Mu dawo kan maganan da muke. Baka bani amsan tambayar da na maka ba. Matanka nawa kuma 'ya'yanka nawa?
Eh?
Eh.
Munafikin Allah.
Homa, Alhaji Sani Tata ne fa.
Ko Sani kamu ne na mara. Duk munafurcin da ake kulla ina sane.
In ban da ke da abinki. Waya ta ce ba caji ta ɗauke. Kina ta damun kai kina ta kiran waya. Eh? Kuma ba mu yi da ke zaki dawo a daidai wannan lokacin ba. Ga cikin mun sauka angulu.
Ni da gidana sai na gaya maka zan dawo?
Alhaji, mari na fa fa. Wallahi tallahi ba dan iyalinka bace da na ɗauki mataki a kanta. Ina so in gaya maka daga yau ni da gidanka haihata haihata ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Ai yarari ta fi nono fari dan kaki zuwa gidan nan ba wani abu ba ne. Ni abun farin ciki ne a gare ni tunda na san munafurcin da kuke kullawa babu abin da ban sani ba.
To amma Hajiya ko me ai bai kamata a ce kin mara Allah ta ba ko? Wannan wulakanci ne ai.
Wulakanci Alhaji? To ko kai baka fi ƙarfin maka abin da na mishi ba. Wallahi. Saboda ina da dalilin da yasa na mare shi.
Alhaji. Allah, bismillah.
Wa alaikum salam. Alisani, barka da zuwa.
Alhaji Badamasi lafiya kuwa?
Lafiyan kenan.
Haba Alhaji Badamasi. Wai me yasa kai kake so kake damun kanka ne? Ka sa wani dogon tunani a cikin zuciyarka, kana ta wani tunani har kana so ka sa wa kanka ciwon zuciya. To wallahi in baka yi hankali ba, hawan jini zai kashe ka a banza. Wallahi. Ni abin ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki, kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abun ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aura. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai homa, hajiya homa fa. To ai kai daga jin an ce homa, wallahi ka san za ta hora ka. A'a. Uwar gida ran gida, wallahi ke kadai ce zaki juya akalar gidan. Yanzu nake tambayar mai gidan, nake cewa ina hajiya ne na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida uwar gida.
Kana nufin zan manta ne da duk shawarwarin da abokinka yake baka a kaina? Na daɗe ina mafarkin dukkanin abin da kake min. Kuma duk abin da kuke kullawa ma duk Allah ya bayyana min shi a mafarki.
Soyayya ce amintacciya tsakanina da kai. Ya zama wajibi na faranta maka har na koma ga Ubangijina.
Auren budurwa 'yar shila irin ki ni'ima ce.
Kai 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 kai. Fasikanci a cikin gidana? Karuwa a cikin gidana?
Ni ba karuwa bace, matarsa ce ta sunna. Kwana ɗaya da tarewa a gidan nan, dama ya faɗa min yana da mata. Kin Tafiya ne, dama ke ce? To kin yi sa'a tunda bakin ɗakin tarar da kishi gida.
Hajiya, abin da nake shirin faɗa miki kenan, mafarkin ki gaskiya ne. Zan yi aure in kawo amarya gidan nan. Dan ban so za wanki ba baki zo kin tarar da amarya a gidan nan ba.
Aure?
Kwarai da gaske.
Badamasi. Ka manta suna na Homa? Ai ni ramin kura ce, daga ni sai 'ya'yana.
To ni kuma ramin damusa ne. Bari ki jin gaya miki. Ƙarya ki ta sha ƙarya.
Alhaji Badamasi. Ina kaga tafiya ta.
Wa amarya kaman ta zo gidan nan ne an gama.
Ai gidan nan tunda na ce maka daga ni sai 'ya'yana, ka rubuta ka ajiye.
To shege ka fasa.
Dan halak sai yanka.
To shikenan. Ni da ke ne. Haba! Rayuwa ta kawai ta shiga wani iri.
Muktar, na ce maka ka fitar daga hanyar wannan matar, ba ta da mutunci. Ni na san wace ce wannan matar. Tun naka ce ita fa bata san na gida ba. Ta dage sai mai kuɗi fa za ta aura wa ‘yarta fa.
Umma, arziki fa nufin Allah ne. Ni kuma ina ji a jikina cewa ni ne mijin Hajiya. Ba zan bari wannan damar ta wuce ni ba. In Allah ya yarda sai na cimma.
To, amma ni dai kam na ga cewar cikin gari ga 'yan mata nan barkatai, ba za ka je ka nemi wata ba, eh? Haka kawai sai ka dage a kan 'yar mace. Sai ka auri 'yar mace. Ai shi kenan. Tunda ka saka Allah a al'amarin ba komai. Allah ya isan mana kam. Ya isa gata ba komai. Allah ya jagora.
Kuma duk inda aka samu matsala da irin wannan faɗi tashin, to insha Allah daga ƙarshe za a samu nasara. Kawai da ya kamata zukata ta su kasance mai haƙuri ne, saboda Allah yana tare da mai haƙuri.
To shi kenan. Kuma Allah kuma kam ya isa tabbas. Shi kenan. Ma ni dai kam inda dantani ne da ka rabu da ita saboda 'yar mace ce.
Duk inda ba aka samu damuwa da matsaloli irin wannan, to insha Allah akwai nasara. Kawai da ya kamata zukata su kasance masu haƙuri. In Allah ya yarda daga ƙarshe za su ga sakamako mai kyau.
To Ubangiji Allah.
Dan Allah yana tare da mai haƙuri.
To Allah ya zama gatan, Allah ya amsa.
Hajiya, kin ƙi yarda na auri mai nasara. Ya kamata ki tausaya min. Yi haƙuri ki bari na auri mai nasara. Kin san mutuwa tana kusantar abota baƙin ciki ne da gaggawa.
Ba Hajiye. Dan me zaki rinka damuwa da abin da baki taba ganin shi ba kuma baki san shi ba? Yanzu idan an ce za a nemi mai nasara, a ina za a gan shi in an tashi neman shi?
Hajiya, ki daina irin wannan maganganun. Kin ga fa idan kina irin wannan maganganun kamar kina baiwa ma'aifiyarki wasiya ne.
Hajiyayye. Jini Hajiyayye, za ki kashe kanki. Na shiga uku.
Hajiyayye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gashi.
Takaddan menene kuma?
Wani bawan Allah ne a waje ya same ni. Ya ce in kawo miki.
Saƙo ne da za a ba wa Hajiya. Wannan magani ne na ciwon so.
Ciwon so.
A gaskiya ina son in baki wata shawara ce. Bisa ga binciken da na yi akan wannan yarinyar, na lura cewa ba wata damuwan da take damunta. Amma ni ina ganin akwai abin da take so, wanda kuma ya kamata ku nema mata wata. Amma ina ganin zan rubuta waɗansu magunguna wanda za a siya a bata saboda ya bata sassaucin wannan zuciyarta.
Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, illa kawai baiwa so abin da yake so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki. Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, sai dai kawai a baiwa so abin da take so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki.
Nasara.
Kowa ya shiga bacci, gari ya yi tsit, ƙafa ta ɗauki. Ni ko gani ina fama da ƙona zuciya don begenki. Wallahi labari mafi muni da jiga ta zuciya ya zo min cewa ciwon so ya kwantar da ke. Har jini kike fitarwa daga bakinki idan kika yi tari. Amma har yau ban samu ikon gabatar miki da cewa ni ne masoyinki mai nasara ba. Sai kewaye nake ta yi da saƙonnin da za su tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.
Zuciyata mallaka ki ce. Ungo ki riƙe abinki ki sa ni a mahallin zuciyarki. In na rasa ki, rayuwata ba ta da amfani. Ɗauki madubi ki kalli kyan da Allah ya miki. Idan mutum yana da mata kamar ki, ina ruwansu da shauran mata.
Zo mu zauna mu ba mara kunya ni da kai. Mu raba dare muna hirar soyayya. Da ku Allah ne ya haɗa ni da kai, ba jayayya.
Wayyo Allah. Hajiye, na daɗe ina son ki. Yalawa ya shawara ki, zan yi yaƙi don tsaron ki. In ke ce rayuwata. Ga mota ta sabuwa ƙira asali ta zamani, wadda idan muka shiga taro kowa sai ya kalle ni. Ga Alhaji Badamasi mai dala da matarsa Hajiyayye. Me zan yi da tsohuwar mota wanda ta gama cin zamani a gidaje biyar?
In bacci kake ka farka, in kuma hankalinka ya shiga daji ne to ka dawo da shi gari. Tunanin me kake?
Ina Hajiyayyen?
Hajiyayye? Ai matuƙar ina na raye babu wata mata da ta isa ta shigo gidan nan.
Ikon Allah. Ye? Na ɗan mukullin mota ta. Ki ba ni ɗan mukullin mota ta.
Irin wulaƙancin nan da kike min ba zai hana amarya ta zo gidan nan ba nan da kwana 3. Ina so ki sani.
Ba zan ba da ɗan makulli ba. Duk inda zaka tafi sai dai ka tafi da ƙafa, in dai da wannan makulli zaka tafi.
Ko da ke ko ba ke amarya ta shigo gidan nan. Zan aike ki. Kafin ki dawo amarya ta tare a gidan nan.
Ai matukan idan ina raye, to wata amarya babu ita a cikin gidan nan. Ka rubuta kuma ka ajiye.
Ko da yake jiya kin mare ni jiya da daddare. Sakamakon wulaƙancin da kika min ya kamata in baki tukuici. Na baki ungo. Takardar sakin ki ne. Kuma ta gaida Aisha.
Assalamu alaikum.
Ɗan gurgu.
Hajiya.
Ka ga yadda ciwon so ya maida ni.
Wallahi ni shaida ne. Don ko kin rami kin zama abin tausayi.
Na kamu da ciwon son mai nasara. Gashi ban san inda zan gan shi ba. Kullum saƙonnin shi suna bayyana gare ni. Na rasa yadda aka yi hakan yake faruwa.
Hajiya, ina neman afuwa a gare ki. Zan sanar da ke yadda aka yi saƙonnin mai nasara suke zuwa gare ki.
Ɗan gurgu.
Na'am.
Dan Allah ga jakana na aje na yi mantuwa a ciki, bari in je in ɗauko.
Ko Hajiya. Har za a fita kenan? Hajiya, kan waɗannan zanukan ni ne na lillika miki su. Amma saboda bargon so ya riga ya lulluɓe zuciyarki, baki iya tunanin ya aka yi aka shigo ɗakinki aka liƙa waɗannan zanukan ba. Wallahi Hajiya, na yi haka ne kawai don in taimaki mai nasara saboda irin wulaƙancin da Mahmud ya masa.
Malam Muktar, Malam Muktar, Malam Muktar, su uku ka ji na kira sunanka. Da kana da kuɗi da Alhaji zan ci har su uku. Abin da nake so ka gane, Hajiye ba sa'ar ka bace, ba tsarar ka bace. Matar alhazawa ce, ba wai matar malam bace.
Don haka ina ganin ba ku dace ba, kawai ka fita harkar ta, ɓata lokacin ka kake.
Ni kuma ina so in gaya ma cewa duk wani wulaƙanci da za ku yi min, duk abin da za ku yi min, ba zan daina zuwa gidan nan wajen Hajiyayya ba. Saboda ni masoyinta ne na hakika. Kuma lokacin da za ku gane haka, da kanku za ku bani aurenta.
Haka ka ci?
Eh.
Ka ci gaba da ɓata lokacinka. Amma Hajiyayye dai tafi ƙarfinka.
Ko?
Eh, ni magana kawai da zan gaya ma kenan.
Wallahi wannan shine dalilin da ya sa na yi alkawari a zuciyata. Lallai sai na taimaki Mai Nasara har sai ya mallaki zuciyarki.
Ɗan gurgu, ka taimaka wa Mai Nasara. Ya mallaki zuciyata. Ni ma ka taimaka min na san waye wannan Mai Nasara.
Hajiya, wannan shine dalilin da ya sa na shigo ɗakinki don ke ma in ceto rayuwarki, in kuma fayyace miki gaskiya.
MC shi ne ya ji ma ciwo ranan, shi ganinsa ya zama jarumi.
Yau dama ce da za mu kai wa Alhaji Badamasi albishir mai ƙarfi.
Ƙwarai kuwa shi ne.
A yau ne za mu ma hukunci daidai da ya ce kai wa ɗan uwanmu.
Ba komai ba ne yasa ne mishi haka. Saboda ya zama dole in kare kaina, kuma idan zan kare kaina dole sai na zama irin ku, sannan zan iya kare kaina.
Muktar, me na ma kake so ka hallaka ni?
Kake so ka hallaka ni kai ba kai ka turo su ba?
Kai ba kai ka turo su ba?
Ni na turo su, ni da na yi aron gama da su, tambaye su mana kaji.
To ni ma ni da na aron gama da su? To waye turo su?
Ni ne nan na turo su. Sannan kuma na yi wasa da hankalinku. Duk cikinku babu wadda zuciyarsa take son Hajiyayye kamar yadda tawo zuciyar ta narke a soyayyarta. Kai, na riga na gama da kai. Wannan na ga ya fi ka jini a jika.
Hello, sir. Yes. An emergency incident. Please. Ku zo su sauri da Allah. Wasu 'yan ta'adda ne at Federal Locust. Yeah, okay. Thank you, thank you, thank you, sir.
Yakan ɓoye abin da yake zuciyarsa. Yanzu ka duba irin mutuwan da Mahmud ya yi. Ya je an kashe shi a titi a banza, ya yi mutuwar wulaƙanci. Kuma Mahmud fa ɗan ƙanwata ce. Kuma na yi masa riƙon da ya dace daidai da riƙon da uwa take wa ɗanta. To don haka ina so ka bari so ya auri abin da yake so. Kai ma ka auri abin da yake son ka.
Gaskiya ne. Dole a bar so ya auri abin da yake so. To ni kuma wa yake so na?
Alhaji Badamasi, tun lokacin da na fara ganin ka, gabaki ɗaya na ji hankali na kwanta da kai. Zuciyata kuma tana matuƙar ƙaunar ka. Kai kuma na lura hankalinka ba a kaina yake ba, yana kan Hajiya. Ya sa na barka. Kuma na yi matuƙar ƙoƙari in ga Hajiya ta aure ka. Allah bai ƙaddara ba. Mu sa hannu bibbiyu mu karɓi wannan abu a matsayin ƙaddara.
Zuciyar da kika nema ta amince da ke. Kuma ina fatan abin da ranki yake so ɗin nan na amince na baki.
Hajiyayye! Hajiyayye! Ba wani abu ne ya sa na kira ki, na san kiran da na miki. Za ki ji abin wani iri, kuma za ki ji shi daban. Amma idan kika yi haƙuri, ba komai ba ne tunda Allah bai haramta wannan abu ba. Mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Daga yau, ina so Alhaji Badamasi ya zama mahaifinki.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan abu ya yi kyau. Hajiya ta zo gare ka, kuma na tabbata za ku yi nutso cikin kogin soyayya.